بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قال المؤلف رحمه الله وللشيخ ولجميع المستمعين: باب الغيبة، وقول الله تعالى: ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. قال حدثنا يحيى قال حدثنا وكيع عن الأعمش قال سمعت مجاهدا يحدث عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: مر رسول الله صلى الله عليه وسلم على قبرين فقال: إنهما
Yu'adha.
ليعذبان وما يعذبان في كبير، أما هذا فكان لا يستتر من بوله، وأما هذا فكان يمشي بالنميمة. ثم دعا بأسيب رطب فشكه باثنين فغرس على هذا واحد وعلى هذا واحد. ثم قال:
Fagharasa ala hadha wahidan. Ko?
فغرس على هذا واحدا وعلى هذا واحدا. ثم قال: لعله يكفف عنهما ما لم ييبسا.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyus salihin. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم. Yau ma cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala mun samu zama a wannan majalisi mai albarka na karatun Kitabul Adab cikin Sahihul Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, kamar yadda aka saba a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan, Gadon Kaya, Kano, kuma a darare ko a daren Litinin kamar yadda aka saba. Yau watan sama sha nawa? 12? Yau 12 ga watan 5, Jumadal Ula kenan, 1437 bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 20 daidai ko? Yau 21 ga watan 2, shekara ta 2016 miladiya. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya jawo mana maganganu ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abubuwa suka shafi ladabi na harshe. An yi magana akan zagi da tsinuwa da kafirtawa. An yi magana akan siffanta mutum da siffofin da mutane da yawa watakila ba su jin daɗin faɗansu, inda ya kawo hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta wani mutum da cewa shi dhul yadaini ne, ma'abocin hannaye dogaye, mai dogayen hannu. Wadda ke a Hausa an ce mai dogon hannu yana da ta ma'ana daban ko? Ina jin akwai ta ma'ana kamar mara kyau, ko tsawon hannu ko dogon hannu, akwai ta a Hausa ko na bata? Ha? Yau kamar ɓarawo na sana cewa ana dan aibata. To amma dai jonan ta larabci ce ba ta Hausa ba. Hannayensa kamar yadda muka faɗi an ce fi hatul, ana sa da tsawo. To Bukhari ya kafa hujja da wannan rahmatullahi alai akan cewa ya halatta a sifanta mutum da sifar da aka san shi da ita ko za ta rarrabe shi da waninsa. Kamar a cewa mutum malam dogo ko malam gajere ko wani fari ko wani baki ko wani mai sana'a kaza ko wani gurgu ko wani makaho ko wani bebai ko kurma. Wannan duba matsala ba ne ba, matuƙar dai ba a nufi shainur rajul kamar da Bukhari faɗa, amma la radu bihi shainur rajul, abin da ba a nufin aibatawa, ko da ana faɗansa don a mayyaza shi a rarrabe shi da waninsa, kuma sai wani ya faɗa don niyyar cin mutunci Ko ƙurustawa ko makamancin wannan, to gaskiya wannan ya shiga cikin wala tanabazu bil alqabi bi ismul fusuqu ba'da al iman. Kuma ina jin na faɗi cewa raddi ne yake wa ko yake ishara ga raddi zuwa ga wani cikin magabata da yake suka akan a cewa mutane irin su A'mash, irin su A'raj, irin su Gundar da makamantansu da suke duka laƙubba ne na malaman hadisi sanannu, kuma suna da ma'anoni mabambanta. Kamar A'mash, ma'ana sai mai dundumi, haka ake ce maka dundumi ko dundumi da Hausa, wanda bai gani haka da wanda bai gani da dare galibi ko yawwa, to shine dundumi ko ake cewa. Yanzu duk ba a faɗan abubuwan sosai. A to dundumi ɗin ana ke tambaya ba ka bace, kai ma baka san Hausa ba kenan. Yau daga magarba ta yi gari ya fara duhu sai mutum ya kasa gani, shine Amash. Shi ba makaho ba ne ba dundum, amma dai rabi da rabi. To akwai babban malamin hadisi ake ce masa Amash, mashhuri, kusan ma abin da mutane suka fi riƙewa kenan a sunansa da makamantan wannan. To wani malami sai yake suka akan cewa idan aka faɗi irin wannan, Hasan Basri ne rahimahullahu ta'ala yake magana akan wani malami tsaransa cikin ɗaliban sahabbai, akwai Humaid at-Tawil, ɗalibin Anas, rawiyar Anas, mai yawan rawaito hadisan Anas. Shine shi Hasan Basri yake cewa ina jin an ce Humaid at-Tawil kamar ya zama giba ko akhaf, ya ce ina jin tsoro. Shine al-Imam al-Bukhari ya yi ishara zuwa ga raddi ga irin wannan, cewa in dai an nufi ainihin bayyana sifan mutum kuma ana faɗa sannan za a gane shi, to ba laifi ba ne ba. Amma in ba haka ba, to ya zama cin fuska idan aka bansa aka faɗa, ko kuma ya zamanto giba idan aka faɗa a bayan idansa. To wataƙila wannan ya sa sai ya jona da babul giba kai tsaye. Shine hadisin da yanzu dan waya karanta mana. Imam yake cewa rahimahullah ta'ala, babul ghiba, babin da yake magana akan yi da mutum. Wa qaulullahi ta'ala wala yaghtab ba'dukum ba'da, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa kada ɗayanku ko shashinku yayi da sashi, kada sashinku ya ci naman sashi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala yake haramtawa. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan ko mayyitan fakarihtumu. Ɗayanku yana so ya ci naman ɗan uwansa ne bayan ya mutu. Yani Allah yana siffanta cin, wato ma'ana yi da mutum bayan baya nan, da cewa cin naman sa ne kuma bayan ya mutu. Fakarihtumu, saboda haka ku kyamace shi, ko kuma abin kyama ne irin wannan abin. Wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa. Hakika Allah mai yawan tuba ne ga wanda ya tuba, ko mai yawan rahama ga wanda ya nemi rahamar Allah subhanahu wata'ala. Wannan kalma ta giba ga tana cikin Alkur'ani, la yaghtab ba'dukum, fi'ilinta kenan, giba kuma shine suna. Ya zo a hadisi ma sallama ce zikiruka akhaka bima yakrahu, ka faɗi ɗan uwanka da abin da baya so. Aka ce to ko da akwai abin a tare da shi, ya ce in akwai wannan abin a tare da shi to ka ainihin ka ci fuskarsa, in ba haka ba kuwa ka yi masa ƙarya. To wannan shine tafsirin giba, amma dai akwai ƙarin kalma. Wannan tafsirin ta yadda ya zo a hadisi, amma akwai ƙarin kalmar, shine ghiba. Kalmar a yaren Larabci tana nufin bayan ido, bayan idon mutum. To saboda haka manzo sallama yana magana akan cewa ka ambaci dan uwanka da abin da baya so in ya ji shi, ma'ana ba a gaban shi ba kai magana a kansa, to wannan ya zama giba. Idan kuma a gabansa ne ka faɗa, Shi kuma ya zamanto zagi, ya zamanto cin fuska, ya zamanto tsokanar faɗa, duka zai iya shiga. Idan kuma wani abin da ka faɗa babu shi baki ɗaya, to ka yi masa ƙage, ka yi masa sharri, ka yi masa ƙazafi, ka yi masa jamhuru. Duk Hausa ana faɗan wannan abun. To wannan shine ma'anar giba a yaren ko a harshen addini. An ce giba, ghaba ya ghibu ghiyaban ghaibubatan, baya nan aka faɗa. Duk abin da idan ya ji shi lokacin da ya zo ba zai ji daɗi ba, ko aka kama shi labari ba zai ji daɗi ba, ko kuma a faɗa a gaban shi, kai ɗin ka faɗa a gaban shi, to in ka faɗa dai a bayan idonsa shine giba. Wannan shine abin da malamai suka fassara shi da shi, ƙari ɗaya akan wancan kalmar ta hadisi cewa idan an faɗa a bayan idonsa shine yake zama giba ɗin. Tunda shi manzo Allah sallama ba mutum ne wanda zai zo yana ta'arifi ko definition irin namu na zamani ba, a ci kaza ya kaza ya fita, ya faɗa abin da kowa ya san shi. Dama giba kowa ya san mai ma'anar mai giba. Daga jin kalmar ka san giba akwai ma'anar cewa baya nan, bayan ido. To shi yasa ba buƙaci faɗan wannan kaidin ba, amma malamai suka wato ainihin ƙara shi. Giba babban zunubi ne, yadda da yawa daga cikin malamai suke faɗi, yana cikin alkaba'ir min adh-dhunub. To amma yanda Imam al-Bukhari ya zo ya faɗe shi babul ghiba kawai ya shiru, sai yasa malamai suna tambaya. In ka duba babi biyu bayan wannan, Imam al-Bukhari ya wani babi inda ya ce annamimatu min al-kaba'ir. To me yasa a nan bai faɗa ba? Me yasa a nan bai faɗi cewa al-ghibatu min al-kaba'ir ba? Sai kurin ya ce babul ghiba, kuma ya kawo ainihin aya da take magana akan wannan da kuma hadisi. To sun ce bambancin ya faru ne saboda akwai ɗan saɓani, ko kuma in ka aje saɓanin ka ce tafsili, akwai ɗan bayani akan giba. Wallahu alam, giba tana da faɗi da yawa, tana da faɗi da yawa sosai da gaske. Har a cikin malamai akwai wanda suke cewa maganan malamai a cikin littafai su ce misali qala ba'du man yadda'i ilma, qala ba'du man yadda'i ilma, ko qala ba'du adiya ilmi, ko ba'du man yunsabu ila ilmi. Ma'ana ya siffanta wani malami ce wani wanda yake riya cewa shi malami ne, ko wanda ake jingina shi da ilimi ya ce, in dai za a iya gane wane ne wannan mutumin, wannan ma giba ne. Mun faɗi cewa wancan Humaidu na Tawil shi ma giba ne. Ko a ce gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, sai a kalle shi, sai a kyalkace da dariya, ya zo kuma a sha kunu, shi ma giba ne. Ko a dinga tafiya, a yi wata tafiya, a yi tafiya, a yi dariya, ana kwaikwayon tafiyar wani, tubus tubus ko dabas dabas, ko a dai faɗo dai wani sifa, duk yana cikin giba. To shi yasa wala'alla kamar Bukhari da wasu malamai, ina da tan ko Nawawi ko nesa cikin malamai, ina ta Nawawi ne Ibn Hajar ya kawo, suna da maganar cewa ba duka giba ce take kabira ba, ba duka giba ce take cikin manya-manyan zunubai ba. Shi yasa Imam al-Bukhari suke shanshanar bai faɗa ba, amma suna istinbadin cewa shi yasa bai yi bato ƙoro ce babul ghaibatu min al-kaba'ir kamar da ce babun namima min al-kaba'ir ba. To amma dai da yawa daga cikin malamai kuɗin goro suke mata. Ayoyi da hadisai da suka zo da yawa akan giba Ba su bambance ba. Hadisai da dama da suka zo suna faɗin mummunan makoman mai cin nama. Misali, hadisin nan mashhuri, lokacin da aka tafi da manzon Allah sallama aka kai shi Isra'i da Mi'raji, ya ga wasu mutane da suke yakushin fuskar nan tasu, ko suna yakushin jikinsu da fuskokinsu jina-jina, kuma da farauta da aka yi musu kamar na tagulla ko kace na ƙarfe, suna yakushin fuskokinsu da kirazansu da su. Sai an ce Jibril, man haula, su waye waɗannan? Sai Jibril ya ce masa, haula alladhina ya'kuluna luhuman nasi wa yaqa'una fi a'radihim. Waɗannan su ne waɗanda suke cin naman mutane suke kuma afkawa a cikin mutuncinsu. Kowa ya san ma'anar cin nama a nan wajen, kamar da ayat ta faɗa, aw yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayitan fakarihtumu. Yani nafsin cin yi da mutum, Allah Ubangiji ya siffanta shi da cewa cin naman dan uwa ne, kuma bayan ya mutu, ba wai da ransa ka kwata ba, ya mutu ya zama gawa, an kai shi kabari, kaje ka yanko naman sa ka ci. Allah ya kiyashe mu. Tabbas wannan ya isa munantawa ga wannan laifi. Wannan hadisin kenan. Wannan hadisin ma sallama cewa yi inna min akbar al-kaba'ir, ko inna min arbar riba al-istitalatu fi irdi al-muslim bi ghairi haqq. Daga cikin mafi girman zinabai ko mafi girman riba, ya zo da lafazi guda biyu na Abu Dawud da akbar al-kaba'ir, bai haƙi da wasu ce arbar riba, cewa yani girman riba mafi girma, kowa da ya san me riba a musulunci, yani munin riba, cin dukiya ba da gaskiya ba lokacin da ake cikin buƙata ko makamancin wannan. To annabi cewa mafi girman riba shine ka ci naman dan uwanka ko ka shiga cikin mutuncin dan uwanka, istitala, ka dinga dage sai ka tabo mutuncinsa wanda baya gejinka, ba daidai kai yake ba mutuncin nasa, an riga an lulluɓe shi, an kawwame shi a musulunci, an ce ba a cin mutuncin mutum bi ghairi haƙƙin, dai ba da haƙƙi ba, babu. Inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum alaikum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baldikum hadha. Annabi ya hana taba mutuncin ɗan adam kamar yadda hana taba jininsa da dukiyarsa. To istitala annabi ya kira a wani hadisin na Sa'id bin Zaid cikin Abu Dawud da wanansa, a dinga ɗage a tsalle sai an taɓo mutuncin mutum kuma ba tare da gaskiya ba. Wani hadisin na Abu Huraira da Ibn Hajar ce sanadu Hasan, Abu Ya da wani suka rawaito shi cewa manzo sallama ce man akala lahma akhihi fi dunya qurriba lahu yawmal qiyamah. Duk wanda ya ci naman dan uwansa a duniya yayi da shi, to za a kusanto masa da dan uwan nasa a matsayin gawa ranar alkiyama, a ce masa kulhu mayyitan kama akaltahu hayyan, ka ci shi a yadda yake yanzu a matacce kamar yadda ka ci namansa yana da ransa. Fa ya'kuluhu, sai Allah ya bashi iko a nuna masa ya ciri nama ya ci. Wa yaklahu wa yasih, yana ɓata fuska yana wayyo wayyo wayyo, amma sai ya ci wannan nama. Haka za a misalta wa mutum ranar alkiyama. Allah ya kiyashe mu. Kuma Ibn Hajar ya ce sanaduhu hasan, sanaduhu hasan. Shi yasa ɗaya hadisin cikin Adabul Mufrad, Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, annabi yake cewa maltaqama ahadul luqmatan sharran min ightiyabi mu'min. Dan adam mumini bai ci wata loma ba, bai lunkuma wata loma ba mafi muni sama da ya loma da mutuncin dan uwansa. Manzo sallama ya ji warin irin siffantawa da ke mutane, komai sai ya ɗauki izina a kansa sallallahu alaihi wasallam. Sun shige sun ji wani warin wani ko iska ta kaɗo da wani irin ɗoyi irin na mushe. Da shi kun ji wannan ɗoyin? Suka ce eh. Ya ce to wannan ɗoyin kaɗan ne, bai kai ɗoyin mushen da mutum za a sa ya ci ba, ko wanda mutum yake ci idan ya zagi ɗan uwansa ko ya ci mulkin ɗan uwansa a bayan idansa.
To wannan hadisai suna da yawa a wannan babun. Shi wannan hadisin cewa yayi da iska ta taso, sai annabi ya ce wannan warin masu cin naman muminai ne, warin masu cin naman muminai ne. Yana cin Adabul Mufrad shi ma, daga Jabir, Allah karar da a gare shi. To wayannan hadisan da wasansu da yawa malamai sa suke cewa, suke kuɗin goro cewa lalle cutar da mumini bayan idansa, aibata shi ba dalili, bi ghairi haqqin, da wancan hadisin ya faɗa na cikin Abu Dawud da wannan sa, bi ghairi haqqin, ba dalili, ba hujja. Kowa ya san dalilan da aka halatta, Nawawi ya faɗa cikin Riyadus Salihin, kuma malamai suna ƙara sharhi a kansu. Idan ya zamanto za a yi magana akan wani a dalili na addini, za a ba shi limanci ko makamancin wannan, wani matsayi na addini, ka je ka ce a awanin nan yana da matsala a addininsa, ya shahara da wani hali na fasikanci, ko za a yi shaida a kotu, ko za a yi shaidar ganin wata ko makamancin wannan, ya je ya faɗa ce a ai wannan an san shi da mummunan hali na fasikanci, yawaita ƙarya, a mazinaci ne, a yana da sace-sace, yana da sauransu, dole ne a faɗa. Ko harka ta addini za a ba ɗan bida'a, kuma ana neman mai bin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɗan bida'a da yake baka da masuka a kansa in ban da wannan bida'a tasa. To akwai babukan da ake karɓan magana yan bida'a, ba wani kace na ce shaida a kotu, dan mutum yana ɗariƙa ko yana na abu, ba a kin karɓan shaidarsa in dai ba san shi da makareci ba ne ba. Ba wannan ɗan bida'a ake ne ba, wannan fasikin ake nufi ba a nan wajen. A kotu an je za a yi wani abu, ga wani ya gani, ko a wani an kira shi shaida akan ciniki ko wani abu, sai ka je ka ce wani nan ai dan bid'a ne, ba za a ba wannan bid'a ake faɗa ba a nan wajen, nan wancan fasikanci ake. Na malamai suna cewa fasikun bi bid'atihi, amma hukunci ne na ainihin girman abin, khuruj an din, amma ba a nufin cewa dan yana wannan abin ba za ka bi shaidarsa ba. Kamar riwaya ce, ba za ku gasa sanin haka ba, cewa riwaya malaman hadisi sun karɓi hadisai da dama wajen 'yan bida. Har ma akwai da aka tambayi Ahmad bin Hanbal, aka ce masa wannan fa dan shi'a ne yana faɗan kaza, ce a ba irin wancan shi'a ba ne ba, shi wannan da ya faɗi ƙarya gware ya hau sama ta bakwai ya faɗo, ya fi masa sauƙi, baya ƙarya kenan. Iyaka sai mamace wannan ba makaraci ba ne ba, ba irin wancan shi'a ba ne ba. To akwai irin wannan ɗaiɗaiku, ko khawarij ko kadariya, akwai fitattun masu ruwaya. To ba na ake magana ba. Mahallu shahid, idan aka zo aka tambaye ka irin wannan, ko ka gani ma ko ba a tambaye ka ba, ka je ka faɗa. Ko aure, abin da Hausa suke jin nauyi su faɗa cewa zai zo ya ɓata auren mutane ko na abu, a faɗi gaskiya, a ai wanin nan yana da aure saki, ya canza gari ko ya canza unguwa ko ya yi kuɗi ya lullaba wannan aibin nasa, ya je yana neman aure a wani gida, gidan mutunci, zai aure ɗan mutane, amma shi ɗan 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 ɗanɗano ne, ya ɗanɗana ne ya jefar, ya ɗanɗana ne ya jefar. A ce a ahir, ya aure gidan wani ya saka, ya aure gidan wani ya saka, ya aure gidan wani ya saka. To kai ma in kana da shiri ka bashi ya saki, to bismillah a faɗa. Wannan ai cin nama ne ko, amma na halal, bi haƙƙin ne, ba bi gairi haƙƙin ba. Ko kuma ya danne ka, ya ƙwace dukiyarka, ya satan ma kuɗi, ko ya cinye maka albashi, ko ya wane ne ake cewa ghost, ya sake wani ƙarya aka rubuta sunan wani, aka ci kuɗi da shi, aka gano, ko EFCC tana neman bayani fi sabilillahi, me za ka faɗa? Kuma ga zamanin abu yanzu ana yi ba, sai ka je ka faɗa, ka samu lada, shi ma ka samu ladansa, amma tsaye shi ya fito da abin da ya ci na haram, kada ji alkiyama ya zama masa dako. Kuma an ja layi da shi da ire-irensa, an ja kunnen su kenan. Wannan duk ya halatta, wannan bi haƙƙin ne, ko ya maka ko wani ya yi wa, bi haƙƙin ne a je a faɗi abin da ya yi na rashin gaskiya da rashin mutunci. To ba wannan ake magana ba. An dai babu zaune ba tsaye, bai ci ba bai sha ba, kurin dai kai dai bai maka ba, ko jama'a bai musu ba, Yana da haƙori wani iri, ko yana da wani irin kunne, a ta surutu bayan idansa, a ta aibata shi, in ya taho a siffanta shi da kaza. Irin wannan abubuwan duka haramun ne, suna cikin wannan abun zahiri. Amma malamai suna togace irin at-tazallum, la yuhibbu al-jahra min as-su'i illa man zulim. Duk da yake na ga Shaukani rahimahullah ya yi wani dogon bayani cikin wani littafi da na jima da karanta shi, yana cewa ba haka nan alal itlaqi ba, dan kullum mutum ya zalunce ka je ka ta faɗan laifinsa. To amma dai wannan fahimtar sace rahmatullahi alai, in mutum ya zalunce ka a addini an halatta ma ka je ka faɗa, saboda me? Ai Allah subhanahu wa ta'ala ya san wannan abin zai cushe maka rai, zai dinga maka susa a rai. To an zalunce ka faɗa, ce an zalunce ni, wayyo Allah, wani ya min kaza, ya min kaza, ya min kaza. Wannan abubuwan sun halatta, saɓanin haka an shiga cikin wannan hanin. To ala kulli halin, a basu fahimtar malaman suke cewa duka giba kabira ce, ko masu cewa wata giba ce kabira wata ba kabira ba, to dai matsayi matsayi ce. Gibar da ta zamanto an ci naman wani mutum mai hurma, mai alfarma, mai daraja, kamar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar manya-manyan malaman musulunci, ko ƙananan malaman musuluncin ma, ai su ba fararen hula ba ne ba ko a musulunci. Sai zama maka mai daɗi kurin duk inda ka zauna ka karanta ko ka ji labari ko ka tsinkaya ma ka gani. Subhanallah, Allah, Allah, Allah ka yaye mana. Ka zauna kai ta mita, kana mita, kana surutu, kana yaɗa maganganu akan mutanen da suke masu alfarma. To wannan ajinsa babba ne a cikin giba, wannan dole suke cikin alkaba'ir min adh-dhunub. Wannan abin da aka faɗa munana duka sun hau kan wannan ma'aunin. Allah ka kiyashe mu. Tabbas wannan babi ne sosai mai wanda yake mai hatsari. Kuma wani abin ban takaici yadda malamai suke cewa daga cikin zanubai masu sauƙi wanda suke kwaman nake nufi, suke su shiga cikin mutane, musamman almajirai, ma faɗa da manyan baki irin mu almajirai masu buɗa su gani da kansu. Allah ka yafe mana, ka shirya da mu. Ba abin da yake mai sauƙi wajen su irin wannan harkar, mai sauƙi ne wajen su ci naman junansu, haka suke cewa. Baraka da hatsari ƙwarai da gaske. Kuma luhumul ulama'i masmuma, wanda yake cin naman malamai ko almajirai da suke da alfarma dai a wajen Allah subhanahu wataala, baka sani ba, kowa da alfarmarsa, amma dai alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba ko mutumin da kullum zai buɗe littafin Allah, zai buɗe sunnan manzo sallama, zai ce wa jama'a ku yi ga fari ga baki, ana masa kyakkyawan zaton cewa yana daga cikin mutane mafiya kamantawa, masu kyakkyawar alaka da Allah subhanahu wataala. Ko da ku kai bai maka ba a wasu abubuwan, ko da ya yi wasu laifuffuka, ko da ya yi maka wani cin zarafi ko wani laifi, to baka san abin da yake asirci tsakaninsa da Ubangiji ba, baka san me yayi wa Allah, Allah ya karɓa ba. Saboda akwai girma, akwai hatsari ƙwarai da gaske irin wannan, musamman idan ka kalli yadda Allah yake sitarta ɗaliban ilimi da malamai. Nawa za ka saba da irin waɗannan mutanen? Nawa za ka ga wallansu, za ka gaza wasu? To amma cikin rububin rahamar Allah subhanahu wata'ala, wataƙila ya gutsara musu wani sababi na rahama da tuni an riga an cire sunansu daga cikin wuta baki ɗaya, suna aljanna tuni. Kai baka san kana ta gaba da shi, kana ta faɗa da shi, baka sani ba. Sai ka ga Allah ya kawo wata gaba da Allah zai nuna maka gaskiya. Allah ya yi wa malaman sunna ta goma shi a nan garin, an ga kyakkyawar cikawa ta manya-manyan malaman sunna a garin nan mai ban sha'awa, alhamdulillah. To wataƙila ko ni ko kai ko shi abokinsa Yana da wani kes da shi a kwance, ya kullace shi, ya damu da shi. To ran da aka ce an kashe shi saboda Allah subhanahu wataala, an kashe shi akan turbar Allah, an kashe shi yana kalmar Allah, kowa ya ji duk duniya. Misali wancan bawan Allah namu ko wancan bawan Allah na Zaria misali, ya kake ji a ranka? Ka raba da shi jiya ko shekaran jiya baran baran, wataƙila ka halatta wa kanka, ka je ka zauna ka ci namansa, ka ci zarafinsa ba tare da ya zalunce ka ba. Kuma ga irin yadda alaƙarsa da Allah, inda kana zato abin sama sama, to gashi ka gani. Allahu a'lam, ba mu ce mun yanke, wato mun yanke mutum hukunci ba, amma abin zahiri ga inda ya nufa, to da nauyi gaskiya. Ga wannan na ƙarshen nan bawan Allah nan da ya rasu shi ma kwanan nan da azumi, Allah Ubangiji masa rahama ya mana rahama baki ɗaya. Ya akhi, abin dole sai an ba hankali. Haƙiƙa wannan hatsari ne babba, laifi ne babba, amma muna wasa da shi. Kuma mu a da'irar mu ta almajirai mu mun san wannan ciwon. Ba ka yi fitowa saboda mutunci ka zauna kana zagin mutum ba, amma da ka zauna da kai da keɓantattunka sai a buɗe littafi, a buɗo shafin wannan, a buɗo shafin wannan, a buɗo shafin wannan. Ya akhi, to ga mu da zama a cikin masallaci ko kusa da masallaci ko majalisan ilimi, gaskiya mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye kanmu daga wannan bala'i. In kuma ka san kayi, ka nemi yadda za ka yi ka kankare wa kanka laifi tsakaninka da irin wannan bayan Allah. To shine Ibn Hajar yake cewa wanda ya ci naman waliyi ko ya ci naman malami, to ba daidai yake da wanda ya ci naman mutumin da ba a san shi ba. Ko da duka kabira ce, to kabira akwai babba akwai ƙarama. In kuma ba ma duka kabira ba ne ba, to wanda ya ci naman malami da mutum nagari salihi waliyin Allah a zahiri, Allah shi ya san baɗini, to fil haƙiƙa ba daidai yake da mutumin da yake ya ci naman wani mutum ɗan tasha ko makamancin wannan ba. Saboda haka babban dai abin gudu ko babban ma'auni, in ji Ibn Hajar, shine nisan cutuwar da al'umma za ta yi ko kuma nisan cutuwar da shi mutumin zai yi, zurfin cutuwar da za a yi. Idan ka ce wani ne mai tafiya a bambankare, wani a ci nama ne ko daidai da ka ce wani nan wanda ma aka ce ma kaji ko wani abu, wani tsantseni ne na banza, wanda ma aka ce ma yana zuwa night club, yana rakashewa, yana kaza yana kaza, an ce ko haka da wannan da wancan ai ba ɗaya ba ne ba. Na'am, waliyin Allah subhanahu wataala duk mumini waliyi ne, amma daidai kusancinsa da Allah, kamar Allah faɗa, ala inna khawfun alladhina amanu wa kanu yattaqun, gwargwadon zurfin mutum wajen takawa da imani da Allah subhanahu wataala, gwargwadon kasancewar wali. To wanda a zahiri aka gan shi yana da bin Allah sau da kafa gwargwadon hali, alama ce ta shi waliyin Allah ne, ya fi kusanci da Allah. Duk mumin ce la ilaha illallah waliyin Allah ne, haka Allah ya faɗa. Amma dai babban walicci shine a ga mutum yana taka tsantsan wajen kare dokokin Allah subhanahu wataala, ko a ga alama ta zahiri ko kar a gani, wannan ita ce babbar alama, ita ce babbar alama. Shi yasa malamai suna da idlaƙin kalmar wali akan mutum nagari babba, nagari babba. Sai kuma yan uwanmu su kuma suka ɗauki kalmar suka ainihin zurfafa a kanta da yawa. Sai a ce ma mutum ba zai zama wali ba sai an ga yana tashi sama, ko an ga yana tafiya akan ruwa, ko an ga yana kawo abin da babu shi, ko an ga yana irin wannan. To wannan ba ma'auni ba ne ba, amma dai akwai ainihin karama da Allah ke ba bayansa muminai lokacin da cikin buƙata da yanayi, sai Allah sai ya girmama mutum, ya fitar da shi da cikin wata damuwa ko wata kunya ko wani ƙurista ko makamancin wannan. Karama ce, daidai ne, alama ce Allah yana son sa. Kamar da muka sani sahabbai da dama sun samu karamomi. To wasu su ɗauka dole sai da karama sannan wali yake. A karama tana tare da waliyin Allah, tana ma zuwa haka mutumin da ba na Allah din ba, kowa ya sani. Amma dai babban alamar walittaka wacce ba ta zamantowa ga fasiki shine halin mutum ya ɗoru akan bin Allah kuma ya dawwama akan haka, aga kuma hai misali ce ya mutu akan haka, to wannan babba alama ce. Allah ban ya samu dace. To shine ya ce ba daidai ba ne ba Da wanda ya ci naman mutum farar hula da mutumin da ke ba farar hula ba, jan hula ko baƙar hula ba, ma'ana mutumin da yake ya da ka gan shi ka san janar ne. Ai akwai sojoji da suke sa wata hula ja, ina jin haras, mu da a Saudiya an ce musu haras, ma'ana kamar waye ake ce musu guard, wannan wanda suke gadin sarki, suke gadin sarki. Har su ba farar hula ba ne ba. Ai farar hula a wajen ba wace duk hular da ba hular sarki ba, hular soja ko dan sanda ce farar hula ko. To a cikin hular soja dan sandan ma kala kala ce, ai matsayi matsayi ne. To ba daidai ba ne mutumin da yake daban da wanda yake mutum na musamman. Saboda haka ɗaya kenan, ma'auni na ɗaya kenan, girman mutumin da aka taɓa. Ma'auni na biyu, girman taɓashin da aka yi. Shine ce ba daidai na a ce mutumin yana tafiya a babban kare ko yana tafiya yana wani targaɗewa, yana wani targaɗewa, a wannan ba shi ba ne, wannan shi ma giba ce. Amma ba daidai yake da kuma idan ya ce mutumin nan da yana zuwa an ce yana kaza, dama in ya ce yana zuwa to sai a ce kawo shaida amma ya ji an ce yana, to wannan shine abin da yake shi ma mai muni da yawa. Cutuwar a nan za ta yi ƙarfi, za ta yi tsanani, nan da nan jama'a za su ce wani nake nan fasiki ne. Kai in ka ce ka ji an ce, musamman idan kai babban ne mai mutunci a cikin mutane, to wani ba zai ce ka ji ɗin nan ba, cewa zai ai wani nan mazinaci ne. Ko kai idan kana dan wani tsantseni wanda yake galibi yau da shaidan ce, ha wani ma da aka ce ma yana kaza, wani ma da muka ji labari an ce yana kaza, wai kai baka ce ka gani ba dan kana da kira na shaida ko? To amma ka yada ka faɗa wannan din ma baka da hujja faɗanta in ba gurin da aka ce ka faɗa ba ne ba, da muka ce ko aure ko addini ko shaida ko wani abu. To in kana faɗan wannan ka ji an ce, in kai malami ne ko kai alhaji ne da yan barandanka a gefenka, to su sun za su faɗa a gaba sai su a wannan nan ai dan bariki ne, wallahi har na alhaji ne ya faɗa, ce wallahi dan bariki ne, ko wallahi malam ne ya faɗa, ko yallaɓai ne ya faɗa, ya ce ai dan bariki ne, shikenan. Wani ce dan bariki, wani kuma sai ya ce ai an ma kama shi, wallahi wani zai ƙara ai an ma kama shi a waje kaza yana kaza, la hawla wala quwwata illa billah. Kuma duk sai Allah baka kamashin wannan abu, kai da kai wannan kai, la hawla wala quwwata illa billah. Allah ka yafe mana, Allah ka tsare mu, Allah ka shirya da mu. To abubuwan da yawa, wannan shine ma'auni da suke faɗi a game da giba, sawa'un an faɗe ta a matsayin babban zunubi wanda shine magana jumhurin malamai, ko kuma an ce hawa hawa ce. To ga ma'auni guda biyu, kuma mun ji hadisai da dama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi munin ainihin wannan laifi. Lokacin da aka jefe Ma'iz da ya zo ya ce ya yi zina da sauransu, har aka masa aka jefe shi, sai wani mutum ya ce wa ɗan uwansa, kalli wannan mutumin, unzur ila hadha ar-rajul alladhi satara Allahu alayhi falam yada nafsahu hatta rujima rajmal kalb. Allah ya suturta shi, amma ya ƙi karɓar sutura Allah har aka jefe shi jifan kare, yadda ake jefa kare a jefe shi ya mutu, haka ya zo ya sa aka yi masa. To ashe manzo Allah sallama ya ji su lokacin suke wannan maganar. Sai annabi ce musu, ya nuna wata gawar jaki, mushen jaki, ya ce kula min jifati hadha himar, ku ci mushen wannan jakin, fama niltuma min irdi hadha ar-rajul ashaddu min akli hadhihi al-jifa. Wallahi abin da kuka ci mutuncin wannan mutumin, kalli abin da ya faɗa, haka ce ma magana ai ba ta da zafi ko? Kalli haka ce suka kalli mutumin nan da Allah ya suturta shi, amma ya karɓa sutura Allah, ya zo ya jefa kansa aka jefe shi jifan kare. Annabi ya ce to gwara ku ci mushen wannan karen da wannan kalmar da kuka faɗa, wannan jakin kai, gwara ku ci mushen wannan jakin da a ce kun faɗi wannan kalmar da kuka faɗa, ya fi tsanani a gare ku. To Allah Ubangiji ka kiyashe mu. Sannan Imam al-Bukhari rahimahullah ya kawo wannan hadisin daga Ibn Abbas, Allah karar da a gare shi, ya ce marar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala qabaraini, manzo sallama ya shige kabarbura guda biyu. Faqala innahuma la yu'azzabani, ya ce lallai waɗannan mutanen wallahi ana musu azaba.
Wa ma yu'adzabani fi kabirin, ba kan wani abu ba ne ba kuma mai wahala, ma'ana abu ne mai saukin bari, amma suka ɗaukan makansu suka fada a cikin wannan abu. Yadda zo a ɗaya ruwayar, bala innahu lakabir, amma abun nan babba ne, mai sauƙi ne ga wanda Allah datar da shi kuma ya ɗaukan makan shi zai yaƙi shaiɗanin zuciyarsa. Mai sauƙi ne ya bar wannan abubuwan guda biyu ya kula da su, amma dai suka jefa kansu a cikin wannan mummunan laifi. Amma hadha fa kana la yastatiru min bawlihi. Annabi ya nuna ɗayan ya ce wannan ɗaya daga cikin su baya suturtuwa daga fitsarinsa, in yayi bawali bawalin yana ɓata shi bai damu ba, ko dai tartsatsin fitsarin ko kuma ya zamanto in yayi yana ɗigan masa a jiki ko makamancin wannan kuma bai damu ba, baya dai sa wani shamaki wani tsari tsakaninsa da fitsarinsa, baya rabuwa da fitsarinsa, baya tsarkakuwa daga fitsari. Wa amma hadha fa kana yamshi bin namima, shi kuma ɗayan yana yawan shiga cikin mutane yana kai namimanci. Na me kenan? Kamar yana kai ziga tsakanin mutane, yana haɗa faɗa tsakanin mutane. Thumma da'a bi asibin ratabin fashaqahu bi ithnaini, sana sallama ya sa aka masa tankar dabino ya tsaga ta gida biyu, fa gharasa ala hadha wahidan wa ala hadha wahida, sai ya dasa ɗaya akan wannan ɗaya akan wannan. Thumma qala, sanaci la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yabasa. Allah ya sa, ina fata za a khaffafa musu, za a yi musu ainihin rangwame gabarin azabar da ake musu har zuwa wannan abubuwan su bushe. Mahallu shahidi a nan wajen, wa amma hadha fa kana yamshi bin namima, wannan ya kasance yana tafiya da annamimanci, yana shiga cikin mutane da annamimanci. Ita annamimanci tana da wani kaso a cikin giba, ta haɗu da giba, domin maganar da ya ɗauka daga wajen wannan ya kai wajen wancan, duk da cewa wannan ya faɗi magana mummuna, wataƙila ya yi gibar ma, ya faɗi abin da yake ba haƙƙinsa ne ya faɗa ba akan ɗan uwansa, amma bayan idansa shi kuma sai ya ɗauki wannan maganar ya je ya faɗa wa wancan da aka faɗi magana a kansa. Ai akwai giba a nan ko? Ya yi giba. Yauwa, ni da ya ɗauki magana a wajena ya kai wa mallawan ya shiga tsakaninmu, da a ce ya gaya mun ko na san zai faɗi wannan magana da ba zan faɗa ba ai ko? Kuma inda za a zo a gaya mun a ce ai wanin nan shaiɗanin nan ya je ya gaya wa lawan ya ce masa kaza kaza, zan ji ba daɗi ko? Zan ji ba daɗi. To kaga yayi giba a nan wajen. To la'alla shi yasa Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin a nan wajen. Wataƙila bai samu wani hadisi da yake a kan ma'auninsa ba na tantancewa, kusan shi ma'auninsa yana da tsanani da yawa, rahmatullahi alaihi. Ya so littafinsa a ce ba suka, to amma dai ya san shi ɗan adam ne, ba za a rasa ba ko? Amma dai malamai sun yi ijma'i akan cewa babu littafi da yake mai inganci bayan littafin Allah subhanahu wataala kamar Sahihul Bukhari. Tun da ake Bukhari din malamai suka ɗan yi tinja-tinja, suka ƙara nashi da wata muwadda da wata waye, duk littafin da suka bace shi da suka zo bayansa daga baya da suka gama tantancewa suka ce a ai wannan shine na farko. Wancan sa da girman su na asbaqiya, sa da girman su na girman malaman, dan Maluku ya fi Bukhari, amma wani malami Maluku ya fi Bukhari rahmatullahi alaihim jami'an. To amma ba wannan ake magana ba, ana magana ne akan abin da aka sa a cikin littafin. Mahallu shahid sai zamanto yana tantance hadisi ƙwarai da gaske, sai ya kai kololuwa a wajen siha sannan zai kawo shi. To shi yasa taƙila bai kawo wani hadisi ba sai wannan, kuma bi dikkati nazarihi ya gane cewa a cikin annamimanci akwai giba, sai ya kawo wannan hadisi. Wannan mafita ta farko kenan malamai suke faɗi me yasa Bukhari ya kawo shi a nan wajen. Mafita ta biyu kuma ta fi ƙarfi gaskiya.
Akwai hadisan da suka zo da lafazin wannan mutumin fakana yamshi bil ghibati, fakana yamshi bil ghiba kai tsaye. Kuma Bukhari ya kawo wannan ruwayar ta fakana yaghtabun nasa, ya kawo a cikin al'adab al-mufrad. Kuma na ga Albani rahimahullah ya wato ainihin inganta hadisin. Saboda haka shi ta wannan namima din a wata ruwaya da giba ta zo. Ma'anar da muka faɗa ita ce da giba da namima suna ainihin taimakon juna, suna da kama da juna. Annamimanci da yawa akwai giba a cikinsa, ita ma giba tana iya zamantowa akwai annamimanci a cikinta. To la'alla shi wannan mutumin da aka samu aka faɗi wannan hadisin a kansa, annamimancin yake yi mai sifar giba, tunda an san shi. A wasu ruwayoyin Annabi sallallahu sai da tambaya, wa kuka binne yau a makabartar nan? Dan zai shige ta baki'a ne, sai ya ji ihun su, la hawla wala quwwata illa billah, a cikin kabari. Ya ji ihun su a cikin kabari, sai tambaya ce, yau suwa aka binne a makabartar nan? Suka ce mun binne wani da wani. Suka faɗa masa. Sai ya je kan kabarurrukan ya ce wannan da wannan ga abin da suke yi. Amma wani abin ban sha'awa na sabbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da malaman ruwaya, wa'annan da annabi ya faɗa cewa lallai ana musu azaban nan, ba a taɓa sanin ko su wane ne ba. Duk zakule zakulen malamai, Ibn Hajar a cikin Hadayus Sari, duk wasu mubahama da a cikin Bukhari sai da ya kawo su iyaka iyawarsa, sai abin da fi karfinsa irin wa'annan din. Amma shi da kansa ya ce wa'annan masu ruwaya da alama da gangan suka rufe sunansu, saboda a ce ana maka azaba a kabari ai babban magana ce, babban magana ce. Kuma yanzu nan maza ba Ahlus sunna wal jama'a akan cewa sahabbai ba ma'asumai ba ne ba. Ko yanzu muka faɗi Ma'iz ya yi zina, ya ce na yi zina, aka jefe shi, mutane ba su ji daɗi ba, suka yi maganganu a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ahir wannan mutumin tuban da ya yi kaza. To shi ya tuban. Akwai wanda yake a wajen yaƙi ko ya ɗauki abu, ana cewa shahidi, ana cewa ba shahidi ba ne ba, ku duba ya yi sibaran na bai ya ɓoye abu kaza. Malamai kuma suka faɗa, suka ruwaito. Addinin kenan, gaskiya da gaskiya. Duk abin da aka yi ana faɗa, mu ba ma rufa rufa, ba ma ɓoye ɓoye. Iyaka dai mun san Allah ya ce wa kullan wa'adallahu alhusna, Allah dai ya masa ƙaurin zai gafarta musu wannan azabar, an musu azabar da kuma za a yafe musu, shikenan. Kuma wannan abin da suka yi mu an ja mana kunne, inda a ce duk ma'asumai na sahabbai ba sa laifi, to da za a gane abubuwan, ya za a gane karatun yadda ya kamata? Sai sun yi laifi a faɗa, a ce kuma an musu ƙuba iri kaza, ko an ja kunnen su iri kaza, an taka musu birki iri kaza, shikenan. Amma dai ka san ba uban da ya kai su duk iyayenka, astaghfirullah, shi can mai faɗan su, ubanninsa iyayensa a addinin ma da yake faɗi, su sun ma samu wannan martabar a ce ga matsayinsu, ba duk da lalibai suke ba a cikin duhu, lalibai suke a cikin duhu, ba su da nassi. Su ku Allah Ubangiji ya ce la sai minkum min qabl wa man anfaqa min qabl fathi wa qatal. Karshe dai ce wa kullan al husna, kenan. Ga sunan ayoyi da yawa Allah Ubangiji ya faɗe su, kusan da suna ne kurin ba a ce wane da wane da wane ba, amma don mun san Allah ya ce duka ya musu kuɗin goro. Kuma wahalar da suka sha da ɗawainiyar da suka yi da manzo Allah sallama, ba uban da ya samu wannan martabar, babu. Allah ƙara da gare su. Mahallu shahidi, wannan mutumin an san shi, saboda haka zai yiwu a hadisin Annabi sallama ya faɗi duka guda biyun, ya faɗi giba, ya faɗi namima da saboda yana yin duka guda biyun. Kowane mai ruwaya sai ya faɗi guda ɗaya, ko kuma namimancin yake yi aka fassara shi da cewa yana yin giba. Amma hadisai ruwayoyi mafiya inganci sun fi da kalmar namima ɗin. To namima ɗin kuma mun faɗa ta akwai giba a cikinta. Saboda haka wannan bawan Allah abin da yake yi, Manzo sallama ya ce ba abu ne mai wahala ba a bashi, ba abu ne mai wahala ba a ce mutum ya bari, amma yana ɗaukan, yana sukan mutane a bayan idansu. Shi yasa Allah Ubangiji masa wannan abin. Gashi an sashi a kabari, a ran da aka sashi a kabari ko kwana ɗaya ko kwana biyu, sabo ne dai kabarin. Ana sama ya je yana ihu yana wayyo a cikin kabari. La quwwata illa billah. Yana tabbatar da ainihin azabar kabari ga wannan al'umma, ga duk wanda ya taba wani abin da ke na dokokin Allah subhanahu wataala. Laifi na biyu Da ba cikin mahallin shahidin mu shine istitari min al-bawl, neman tsarkakuwa daga istitari, ma'ana neman sutura daga bawali, neman rabuwa, kamar da ya zo a wata ruwayar la yastanzihu, baya neman tsarkakuwa daga bawali, yana sakaci wajen harkar bawali. Najasa, yin sallah da kaya mai najasa haram ne. Alhadath, wannan kai alkhabath kenan ko alkhabath, mutum ya yi sallah a guri ko a tufa wanda yake akwai najasa haramun ne. Kuma idan mutum ya manta yayi to a adafil waqti ba za a ce sallolinsa duka ba su yi ba, in dai yayi tsarki to amma a tufafinsa akwai najasa ko a mahallinsa akwai najasa, amma ba yana cikin sallar waye fitsari ba, haka alwas tana nan, sallarsa kuma tana nan, amma fa an gwaguye ta da yawa, an gwaguye ta saboda sallah cikin najasa. In kana da iko kai sallah cikin najasa, akwai wanda suka ce ba ta yi ba, ko malamai suka ce a'a ka aikata haramun amma dai sallah ka ta yi. To haka ana kokonto a cikin sallah, ai an shiga wani yanayi. To Allah Ubangiji ya kiyashe mu. Manzo sallama ya ɗauki wannan itace ko tankar dabino shi take danya, ya daddasa akan kabarinsu don nema musu afuwa da rahama. Wataƙila an riga an rubuta musu rabonsu na azabar kabarin da manzon sallama ba a bashi ikon ya cece su ba gabarin a ce baki da ɗauke musu a lokacin. Ai ina da iko zai ce ne Allah ka ɗauke musu baki da ko, amma sai ya ƙayyade abin da cewa matuƙar wannan abin bai bushe ba, Allah Ubangiji zai haffafa musu. Kenan laifin ya fi ƙarfin a lokacin manzon sallama ya ce Allah ka yafe musu. Laifi ne babba kenan, ka gani bai ce Allah ka yafe musu ba take. In ya faɗa Allah subhanahu wata'ala a bisa al'adarsa ta girma ga wannan manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah zai karɓa ko, amma shi kansa bai faɗa ba, ya tausaya musu, amma sai ce iyaka wannan lokacin, saboda la'alla Allah ya sanar da shi cewa an rubuta musu kaso na azaba da sai an kai shi, sai an tumfaye, sai an kai ƙarshen wannan abu. Wala hawla wala quwwata illa billah. Duk da wasu malamai sun ce ba musulmi ba ne ba, amma magana ce ta wanda bai gano ruwayar ba. Ruwayoyi ingantattu sun tabbata cewa musulmi ne mutanen nan suka fada cikin wannan laifi, kuma aka yi musu irin wannan hukuba din. Har ma malamai suka shiga saɓani cewa shin yanzu ko in an kashe, in mutum ya mutu an kashe an binne shi, a sa mishi irin wannan abin ko kar a sa mishi? Zahiri wannan maganar ba haka take ba. Da ke hanzu akwai masu ko na ga ko darbejiya ce ana dan sawa ko wani abu sai a kafa kan kabari. Akwai saɓani tsakanin malamai filan, an samu wani sahabi guda ɗaya da ya haka, amma radin da malamai suke yi, annabi sallama ya allaka abin da wani abu na gaibu, la yu'azzabani, sannan kuma ce la'allahu an yukhaffafa anhuma. Sannan kuma annabi bai karewa wasu mamatan ba, ba a je na mamata ba, duk wanda yake ji to a sa mishi, a sa mishi, a sa mishi. Sannan kuma sahabbai ba su ɗauki wannan abin ba suna yi, in ban da Buraida da aka samu yayi, amma dai ba matsala ce mai zafi ba. In wani ya ce yana fata yana ƙauna bari ya koyi da wannan hadisin, ya ce zai wannan abin, ba abin faɗa ba ne ba. Irin wannan abin da malamai suka saba, muna faɗin saɓanin ne saboda a san zurfin abin da ya kamata a ɗauka na mataki. In ya zama akwai saɓani tun a cikin magabata, manyan mutane sahabbai ma an samu Buraida ya yi haka, to kai da ka zo da kai da malaman suka ce wannan abin ba daidai ba ne ba, kama ce shirme ne duka faɗa. Amma in wani yayi kuma ba za ka masa inkarin kamar ya aikata wata kabira min kaba'ir ba. An gane? A masala ce da malamai suka a cikin babul bid'a, kamar a Tartushi wani dan Malikiya shi littafin Alhawadithul Bid'a ya raddi akan wannan abar, ya ce kar a kuskura a sa, amma Malikiya suna yi saboda wasu abubuwa da suke hangowa na cewa neman sauƙi da neman rahama. Haka ba na abu ne wanda yake za a tsananta a kansa ba, sai a bar shi a nuna mutane dai abin da yake na sunna cikakkiya. To Allah ta'ala a'lam, iyaka abin lokaci ya bayar kenan. Allah Ubangiji ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka sani, Allah tsare mu da ilimin da zai zamanta hujja ne a gare mu. Allah Ubangiji ya ba mu ikon biyayya ga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa mai albarka. Marasa lafiya mu Allah Ubangiji ya ba su lafiya.
Kowa da irin buƙatar sa alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.